Nan aka je, sai shi ma da likitan ya ce ma da zai duba ya zo dan sai ce me ya faru, in ba shi bayani. Shi da yake shi ba soja ba ne, ko daga ne likitan shi asibitin, sai shi ya gabatar da kansa, ya ce sunana Dr. Okonkwo, me ya faru ne? Sai ina ba shi labari, sai dan shi likitan security sai ya ja shi waje guda, ya hana shi magana, sai ya dawo kawai aikin shi ba tare da ya tambaye ba. Ya dudduba idanun, ya shi da hoton da sauransu, ya ce to za mu kai ka tiyata, za a yi maka operation. To amma su suna mu'amala da mutum irin wannan, kamar akwai wani wanda shi da yake ana sassaya ɗin, ya faɗi sunan sai ya ce ni ne Dr. Olatunji. Wannan kuma na san har duk likitocin ma duk na riƙe sunan saboda su za su introduce kansu, don dai haka ka'idan aikin likita yake. Ya ce maka ni ne wane, ko nasu ne ma ya zo ya ce maka ni ne, ni suna na wane, ni ne zan kula da ka. Haka ka'idan ke a aikin da aka sani. Amma ban da na SSS, CSS, sai dai kai ka in suna magana kila ka tsinci sunan wani, ba ma za ka tabbatar ko sunansa ba. To sai suka shiga da ni za a yi operation, sai na ji ana magana suna cewa operation ba zai ba, baya da jini, baya da jini. Sai ɗaya yana cewa lallai za a yi operation ko baya da jini, abin da za a yi, za a yi kaza, a yi kaza, amma kalmomin su ne na likitoci, in aka yi kaza amma ana gama sai a sa masa jini. To sai suka operation ido, operation ido. To shi wannan an farfaɗo da ni ina tiyata kamar yadda ke ka'idan shi kenan. Sannan aka zo da ni ɗaki. To sai ni ji shi yana ce mishi likitan da ya raka na ɗan SS cewa dole bai da jini ba, saboda haka za a zuba masa jini. To amma mu nan asibitin ido, amma akwai wani asibiti kusa da mu nan wanda yake da ƙafa ma za ka iya zuwa. Ya ce kamar yadda ya ce da har ya ce sister hospital, kamar wato suna ƙawance kamar yan uwansu ne a asibitanci. Ya ce ko shi in yi rashin lafiya da shi da iyalansa can yake zuwa, da shi nan kuma ke kai iyalansa, saboda haka suna aiki tare da su, aikinsu za su iya sa jini. Sai shi wannan likitan SSS shi bai taɓa ba za a je wani asibiti, sai dai a koma Abuja. Sai da yake ina ji, sai na ce to, sai ne magana na ce ni ba za ka yi na Abuja ba, ku ƙyale ni in cika, dama na san burin ku kenan, wanda aka fa yadda nake a gajiye ɗin nan, a kuma ɗauke ni a sake ku a tafi da ni Abuja ana garabe ci, ka ƙyale ni kawai in cika sai ka huta. Na ce mai dokta, me ƙarin jini? Ba kamar drip ake samu a ya riƙa zuba jinin, ba za a iya zuwa a yi ana ba. Sai ce haka ne kamar da kace, to amma akwai abin da muke ce masa backup, in wani abu ya taso, to mu nan ba mu da kayan aiki, to dole a je inda yake su suna da kayan aiki, ko da za wani abu zai taso su za su yi. Amma mu nan in aka zo da wani abu ana sa maka jini, in aka samu matsala dole sai an ɗauke ka an je ka da kai asibiti, kuma ka gane zama dama asibitin ne ake. Sun ce to shi kenan, yanzu ko ka kai ni asibitin wannan asibitin ko kuma ku ƙyale ni, amma ba za a kai ni Lagos Abuja ba, ko a ƙyale ni mutu. To sannan sai na ga wannan shi ya buga waya ga sai shi to to kuma dai kusa kusa ne haka aka tafi wani asibiti sunansa Sahara International Hospital. Don har shi wannan ya tambaya na ko ina gani, likitan idan ya tambaya na ko ina gani, sun sa SIH daga baya fahimci Sahara Inter I ɗin da ɗan tsawo haka. To su ma har su likitocin ma duk zan ga iya ga maka sunan likitocin suka yi ma aiki, likita wani da wani da wani da wani, har da nurses ɗin ma duk su sun ba friendly, suna nuna ko da ke ba san ma waye ba, ta yi ko sun sani. Ko da muka je National Foundation Eye Foundation Hospital, na ga wani da dogon jallabiya yana man kallon sani. Su suna ganin sun ɓoye ne, amma lalle za a iya sani a ina nake. To shikenan, su sannan aka kwana ana zuba jini. To sannan sun fahimci ashe ba jinin bil adam, ba jini ne Kafin jinin ya tsiyaye. To ka san ba akan rayu ba jini ba, amma dai cikin ikon Allah, Allah ya rayu ba jini. To shi likitan ido din yakan yana ta tambaya na wasu abu, tambayoyin da ke ba yake ba shi alajabi. Da farko shi bai taɓa ganin irin wani abu, shi ma kanshi bai taɓa aiki irin wannan, kuma bisa gaskiya ma bai kamata a ce a nan za a yi wannan aikin ba, amma dai shi an sa shi ya yi. Kuma dai cikin ikon Allah dai an cire ƙarfe, an ɗinke nan, kuma an yi ciko, gashi nan dai. Sannan sai ya tambaya ta, "Kana jin idan naka na ruwa?" Domin kwana kaman 3 a can. Idan na ruwa? Sun ce baya ruwa. Ya kana jin zafi? In ce ba ni jin zafi. Sai ce wanda mamaki. Amma akwai lokacin da ya matsa idan, ya matsa, ya matsa, ya ce, "Baka ji zafi ba?" Na ce ban ji ba. To wani abu da ni na tsallake, ni gaskiya magana ma har harbin ma ni ban ji zafi ba. Na dai ga jini, na ga jini a nan, amma dai ni ban ji zafi ba. Yadda ka san an ɗauki ruwa mai ɗan sanyi sanyi, ba mai sanyin firij ba, an watsa ma, haka na ji. Kuma ita ma malama za ta baka labarin ta karɓe ta a ciki, ita ma ta ji kamar ba ta ji komai, ta ga kamar ana kwaso harsashin ma an tattara su, amma ta yi muku bayani ita. Amma dai sunan ina ji zafi ni ban ji ba. Ka san ko wani abu ne ɗan kaɗan ya shiga maka ido za ka ji zafi ba. To wannan ne ƙarfin harsashi ya fi huda idon, ya fincike wannan idon, ya tafi ya ina don Sayala tana a gona an yi to in harsashin nan ko ya wuce to zai zama ya same ta. Amma daga baya ita ma ta ce ta ga ƙulu a kanta, amma haka nan ya ƙulun ya warke, ta yi wuce harsashin da ya je da. Kuma ni ban san yadda aka yi harsashi zai, ina kallon mai harbi na zai zo amma sai ya kwana ba. To kuma daga baya da aka yi wani lokaci da aka yi hoto da aka ga yan harsasai kuci-kuci akan kwakwalwan, ban san ta ina suka shiga ba, amma dai kamar sun shiga tana, amma dai sun tsaya. To haka nan dai.